Batu ne akan Kano ta Kudu, misali Kano ta Kudu tsakanin su Alasan Ado Doguwan nan da kake ta cewa, tunda kaga ku ne jagorori jigajigai na jam'iyyar APC na Kano ta Kudu.
Gaskiya ne.
Kuma gashi a gefe guda sai aka ga wasu gungun lauyoyi 'yan asalin jihar Kano sun tashi kafa ya kafa sun tafi zauren majalisa ta ƙasa, sun ga ƙara gabatar mata da korafin cewar ya kamata a ci gaba da bincike akan Alasan Ado Doguwa dangane da wasu zarge-zarge da suke masa akan zaɓen da ya gabata.
To ka san ni abin da nake so in gaya maka, har gobe ina ce in gaya maka. Lauyoyi mai dalilin da suke kama ofis, mai aikin su?
Kare hakkin wanda za a tauye wa haƙƙi.
Ƙarya ne, ba haka ne kare haƙƙinsu ba. Wasu daga cikinsu sun kama ofis, sun yi ilimi, sun wahala akan kowanne irin kes ka zo musu da su za su karɓa. Ko kana da gaskiya ko baka da gaskiya. Don haka dan sun je sun ce wai sun je sun ce wai a komo da maganar ɗan Ado, ai kes ɗin ɗan Ado abu ne normal. Ɗan Ado bai taɓa riƙe bindiga ba. Ɗan Ado ba ɗan ta'adda ba ne, su ne 'yan ta'adda kuma ya fi ƙarfinsu. Duk makircin da za su shirya da su da lauyoyin, Allah ya fi ƙarfinsu, Allah ya wanke ɗan Ado, kuma yanzu ma zai wanke ɗan Adon. Zancen banza suke, ɗan Ado ya fi ƙarfin soja.
Ya fi ƙarfin soja.
Sojan me? Sojan me? Sojan da ake cike gurbi da aka yi akwati 12, akwati biyu ne a Dogo, akwati 10 a cikin Tudun Wadar Ɗanka da yake a garin soja.
Oh, soja
Amma ɗan Ado ya zo ya bankara shi, ya cinye akwatin 10. Shi wannan tsohon wannan sojan ina baccin banza a cikin Tudun Wada. Babu ɗan siyasa shahararre a Tudun Wada da Dogo irin ɗan Ado abokina.
To ai yanzu an ci ga mace nan mai kamar maza tana gwabzawa, abin da mazan ma ba za su yi ba za ta yi a siyasa.
Abin da aka fi ƙarfin miji kuma shine zaka sa mata, banda lalacewar ka kai ma ɗan jarida. Namiji fa aka ce abin da ya fi ƙarfinsa. Mata ka sani da ƙashin haƙarƙari aka yi su, idan kai matsa musu ɓallewa za su yi. To namiji ma ya yi da ɗan Ado, ballantana wata mace. Ku daina wannan zancen banza, ziga ta da kuke yi, tana so tsari ne take fitarwa kawai, tana ganin kamar tana burge gwamnatin Kwankwasiyya ko tana ganin za ta iya ja da ɗan Ado. Mijinta ma bai iya ja da ɗan Ado ba, ballantana ita gurguwar
Kowace local government duka algon ciyama.
To algo Allah ya sa Abba Isokai ba ta mukami ta zama gwamna, ba wata tsiya da za ta iya wa ɗan Ado a Tudun Wada da Doguwa.
To Kwamanda, lokacin namu ya ka jiki.